Amurka, shugaban jamhuriyar Nijar ya ce abu biyu ne ya sa China ta mamaye harkokin kasuwanci a Afirka.
Kun riga kun haɗu da shugaba Biden ko za ku haɗu da shi?
Ba mu haɗu ba.
In kun haɗu da me za ka tafi wurin shi da shi?
Za ni ce mishi ya ci gaba da wannan ƙoƙarin. Jiya suka ba mu jirgi sai 130 na ɗaukan sojawa, sun riga sun ba mu wannan jirgin. To irin wannan jirgin kuɗi gare su, tsada gare su, kamar kuɗin mu miliyar miliyar, zai zarce miliyar 30 kowanne.
An ce shugaba Biden a wurin taron nan naku zai nemi ƙasashen Afirka dukkan su 50 da wani abu su zo su shiga cikin G20, ƙungiyar G20 ta ƙasashen duniya, domin kamar Amurka na ganin ta haka za ta fi samun ba da tallafi. Me ra'ayinka game da wannan shawara?
Ba duka ƙasashen mu ba za su shiga G20, amma A'a, babu wata ƙasa da za ta shiga.
Niger za ta shiga?
Dama South Africa tana cikin G20. Shawarar da shi ya kawo ita ce nan ƙungiya tamu ta haɗin gwiwar Afirka, cewa da Union African, ita ce za ta wakilce mu duka gaba ɗaya nan gaba, banda South Africa wanda ta riga tana ciki.
Haka. To, maganar kasuwanci nan da muke, kasan China ta riga ta mamaye harkokin ƙasa. Me yasa China ta fi sauran ƙasashe samun nasarar haɗa dangantaka kasuwanci da ƙasashen Afirka fiye da ƙasashe irin wannan neman?
Abu biyu ne suka sa. China tana da kamfanoni na ƙasa, mallakan ƙasa China ita da kanta. America ba ta da irin wannan kamfanonin, na ɗaya. Na biyu kuma, kamfanoni na China ba sa tsoron Afirka, ba sa ɗari-ɗari su je Afirka, ba su da kallo irin da su kamfani na ƙasashen Turai suke da shi gare mu. Su wannan kamfanonin na ƙasashen Turai suna kallon Afirka kamar ƙasa ce inda akwai matsaloli da yawa, inda kuma ba a iya aje a yi haraka ta kasuwanci a ci nasara, alhali ko suna kuskure.
Amma Excellency, suna cewa China tana samun shiga Afirka ne don tana bin halayen 'yan Afirka na ba da cin hanci da rashawa da sauransu ta samu abin da take so. Ka da haka?
Ban ni tsammanin wacce wannan ce babbar hujja. Abin da ni na sani shine kamfani na China, inda ana tsammanin akwai hatsari, suna zawa saboda suna so su mamaye ƙasa. Kasan da baya suke, wa'ancan sun rigaye su a da, amma yanzu da yake suna so su kai su cin musu, wato akwai haɗarin da su suke iya su tunkara, wayanda wa'annan kuma ba sa yin shi.
Su 'yan China kenan.
'Yan China.
Mu yi maganar ta'addanci nan da ake karɓar da kai na sojojin Faransa na Barkhane ɗin nan. Na san ya jawo cece kuce da yawa, musamman ganin cewa akwai wasu ƙasashe kamar su Mali da Burkina Faso da ke ja in ja da irin wannan matsayi da amfani da irin wannan sojoji. Na san kwanan baya na ji kamar ka fara bayani game da a dalilin da ya sa ka karɓi irin wannan sojoji, amma baka ganin wannan yana nuna cewa Nijar ta dogara ƙwarai akan Faransa kan abubuwan take so, har da faɗa da ta'addanci?
To, su 'yan Mali da suka ce ba sa son 'yan Faransa, sojan haya na Rasha suka je suka ɗauka suka kawo. In lalle su ba sa son soja na ƙasashen waje, bai kamata ba su je su nemi sojan haya. Sojan haya ba su da daraja, kuma su suke biya su. Mu sojawa na Turawa da suke kasan mu, ba mu ba su dala ko guda. Suke tallafa mu, suke kawo mu. Kuma muna da alaka tsakanin ƙasa da ƙasa, da Faransa da Amerika. Muna cikin yanayin da mu da kanmu ba mu iya mu kare kanmu. Mu kuma ba irin mutanen da za su mu je mu hidda kuɗin Nijar mu ba da mu kawo sojan haya su yi aiki inda ya kamata mu mu yi shi. Kenan mun kawo sojawa kuma muna ma'amala da su, suna aikinsu. Kuma yau ka duba, mu da Mali ba ɗaya ba ne. Yau a Nijar, alhamdulillahi, mun riƙe ƙasanmu, mun riƙe mutuncinmu, mun kare ƙasanmu. Amma Mali ƙasa ta kubce mata, tana hannun 'yan tawaye. Yau kashi 2 cikin 3 ba su hannunta, hiye da haka ma ba su hannunta. Baka ganin wannan a Nijar.
A daura da taron koli karo na biyu na shugabannin ƙasashen Amurka da Afirka, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a ranar 12 ga watan Disamban shekara ta 2022 ya gana da wata tawaga daga kamfanin Millennium Challenge Corporation MCC ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar Kinsa, Malama Alice Albright. Sakamakon da ya fito daga wannan aikin zaman tattaunawar shine sa hannun da ministan ƙasa mai kula da harkokin waje da haɗin gwiwa, Massaoudou Hassoumi, ya yi a yarjejeniyar harko da MCC da ta haɗa ƙasashen Nijar da Benin.
Kan kuɗi dala miliyan 500, waɗanda fiye da dala miliyan 300 ga jamhuriyar Nijar.
Un corridor de transport entre les deux pays, de Niger et le Bénin. Donc, on est très ravis de signer ce premier compact régional entre les deux pays avec le MCC.
Wannan yarjejeniyar yankin karo na farko za ta fi mayar da hankali ne kan inganta hanyoyin da suka hada tun daga na Kwatano zakkuwa birnin Yamai. Abin nufi a nan, za a saka waɗannan kuɗaɗen domin gyara hanyoyin da suka lalace tsakanin birnin na Kwatano zakkuwa Doso. Sannan kuma a gyara hanyar Doso zakkuwa babban birnin Yamai na jamhuriyar Nijar.
Ça va réhabiliter les tronçons de route de Cotonou jusqu'à Niamey pour vraiment améliorer les conditions de transport entre les deux pays sur 5 ans.
Wasu marayu ne, wasu kuma marasa ƙarfi ne. Shin ko ka san me ya mayar da su haka? Mutane da dama suna shiga kuncin rayuwa saboda zalunci. Kai, hatta kisan kai ma da kake gani, shi ma zalunci ne.
Ke ba hukuma bace, sannan kuma ke ba kotu bace. Saboda haka baki da izinin da zaki rinka hukunta mutane kai tsaye.
Duk faɗin garin nan babu wanda ya isa ya dakatar da ni idan ina yanke hukunci.
Na fi ƙarfinki.
Wannan abin da ya shafe ka ne.
The drone is Shackle. The title is Mando.
Da baki ɗayan mu nake so mu dawo. Kada ki bari wani abu ya faru da ke a can.
Wane ne yake bibiya ta?
Me ya kawo ka nan?
Saboda ina da ikon zuwa ko ina.
Me alakar wannan da wancan?
Menene abin da ya kawo?
Kada kuma yadda mu wawaye mana.
Ko ba ku san kanku ba.
Idan ka ƙara magana sai na fasa maka kai.
Zan ƙara muku akan abin da na baku.
Wane ne ya sa ka aikata wannan ɗanyen aikin?
Ba na son ya wuce yau bai mutu ba.
Wane ne shi?
Zan gano kowa ya shi.
It's a long way to take the adventure forward. Now the advance to be real.
Babu abin da zan fasa.
Kamar yadda mu ma ba abin da za mu fasa.
Yanzu ba lokacin yin faɗa ba ne. Ya kamata ku bari mu yi abin da zai amfane mu mana.
Ya isa ka iya bakinka.
Bindigarki ba za ta taɓa bani tsoro ba.
Ba ni ji nake fa kamar wani abu zai faru.
Ni ma kaina ina jin wani iri a jikina.
Menene yake faruwa ne haka?
Hankalina ya gaza kwanciya.
Hakan me yake nufi?
Ba ma so mu ga ana zalunci.
Kuna kashe duk wani azzalumi kenan?
Dolen ka ne ka gaya min inda ka je ka kwana jiya.
Wallahi malam, musaffa muka je.
To wallahi a uku sai nema ɗaya dole ko dai in tsine maka albarka.
Ban fahimce ka ba.
Babu wata matsala.
Silbato Film Production now bounce back again with the new saga.
Da za a yi mu nasara akan shi.
Da ido na na gan shi a wajen.
Tun ɗazu muke nan ba abin da na gani. Ka taɓa ganin wanda ya lalata min shiri na?
Ki shiga hankalinki.
Kashe shi akai.
Executive producer Lawal Ahmad, producer Haidar SK, screenplay and assistant director Chelsea.
Za kai suka sha Alhaji.
Rayuwar mu tana cikin matsala.
An kasa gano mai laifin.
Za a gano wanda yake da sa hannu a cikin wannan abun.
Ba za ki iya gane shi ba.
And directed by Amin Arahus 747, the director with the new idea.
Lokaci yayi da za mu yanke masa hukunci daidai abin da ya aika.
Ya kamata ka sanar da
Mu ma yanzu haka akwai masu farautar rayuwar.
Ku ji da kanku.
Menene ribar ka?
Za mu aika shi ne ba tare da ya farga ba.
Duk wani tarko da ka sani na mugunta zai iya tsallake sa.
Kai Kamis! Jafar!
Jafar! Subscribe on our YouTube channel, Jafar Hausa TV. This movie will come to your way on every Saturday, 8 p.m.